أشهدتهم خلق السماوات والأرض ولا خلق أنفسهم وما كنت متخذ المضلين عضدا. ويوم يقول نادوا شركائي الذين زعمتم فدعوهم فلم يستجيبوا لهم وجعلنا بينهم موبقا. ورأى المجرمون النار فظنوا أنهم مواقعوها، فظنوا أنهم مواقعوها ولم يجدوا عنها مصرفا.
الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Amma ba'du, yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum.
A wannan rana ta ranar Lahadi, wanda watan Ramadan yana da kwana 9, 1446, wanda kuma ya daidai da 9 ga watan March shekara ta 2025 miladiya. Yau Allah maɗaukacin sarki ya kaddara a cikin karatunmu za mu tashi aya ta 51 a cikin Suratul Kahfi a majalisinmu na tara a wannan shekara, a wannan majalisi na masallacin Savannah Bank da ke cikin ƙwaryar birnin Sokoto a arewa maso yammacin Najeriya, tare da Alaramma Malam Abdulrashid Sulaiman Jega, wanda zai sake karanto mana domin ɗora daga inda muka tsaya. Ma ashhadtum khalqas samawati.
ما أشهدتهم خلق السماوات والأرض ولا خلق أنفسهم وما كنت متخذ المضلين عضدا.
To Allah maɗaukacin sarki bayan bayani da ya gabata na abin da shaidan ya yi da kuma yadda wa'yansu lalatattun mutane suka yi wani musanya mara kyau, suka saki Ubangiji da hanyar Ubangiji, suka riƙi shaidan da kuma hanyar shaidan, sai Allah ya kushe wannan hanyar da suka bi kuma ya yitar da Allah wadai da ita. To anan sai Allah ya ce ma ashhadtuhum khalqas samawati wal ard, ni ban gayyace su ba ya zama suna nan a lokacin da na halicci sammai da ƙasai, domin in nemi taimakon su akan ko dai su taya na halitta ko su taya ni gudanar da halitta. Ni kaɗai na yi halittar, ba wanda na nuna wa a cikinsu na ce ga yadda zan yi halitta, ballantana ya bani shawara. To don me za kuma ku riƙi wanda ba a gabansa aka yi ba, balle ma a ce shi ya yi, bai ba da shawara ba, ba shi da ikon da zai ba da shawara, a wani dalilin? Wala khalqa anfusihim, kai hatta halittar kansu ma Allah bai gwada musu yayayi ba, bai shawarce su ba, bai nema daga wajensu ba. Wa ma kuntu muttakhidhil mudillina aduda, ni kuma a matsayina na Ubangiji bai dace da ni a matsayin Allah a ce kuma wai na ɗauki maƙiya masu ɓatar da bayina a matsayin su za su taimake ni ba. Yau da a ce ma taimakon ya zama ja'izun fi haƙƙi, to ai da sai in nemi shiryayyu masu shiryarwa su taimaka mini. To lam yakun a ittikhadhil adud fi haqqi ja'izan fa attakhid, bai zama ja'izi a haƙƙina a ce na riƙi wanda zai taimaka min ba, tunda ai wanda duk za a taimake shi ai kuma ya rasa babban ginshiki na zama Allah, ya zama ba Allah ba kenan. To anan sai Allah madaukakin sarki ya kira su da sunansu na yanka, al-mudillin, masu ɓatarwa, dan a nuna maka munin halinsu da munin yanayin da suke ciki. To ba yadda za a yi a ce Allah kuma ya riƙe waɗanda suke ɓatattu kuma wai su ne za su zama Wai su ne suke kusa da Allah. In ka duba waɗanda ake riƙa a matsayin iyayen giji kuma bayan Allah, za ka iya kasa su kaso biyu, ko dai su zama bil'adama ko su zama wani bil'adama. Wani irin su dutse, su shuka ko itace ko bishiya ko wani turu da aka ɗauke shi a matsayin Allah, wannan dukansu a wuta za a sa su, kamar yadda Allah ya faɗa: antum wa ma ta'buduna min dunillahi hasabu jahannam antum innakum wa ma ta'buduna min
إنكم وما تعبدون من دون الله حصب جهنم، حصب جهنم أنتم لها واردون.
To da alloli ne za su shiga?
لو كان هؤلاء آلهة ما وردوها وكل فيها خالدون.
Na'am. Allah ya ce da a ce waɗannan turun da kuma gumaguman da itatuwan da suka riƙa koma bayan Allah da alloli ne, da gaske ababen bauta ne, ai ba su shiga wuta ba. Amma sai gashi da su ɗin da waɗanda suka bauta musu duka za su dawwama a cikin wuta. To idan kuma ya zama bil'adama ne, to bil'adaman kala biyu ne: in ma ya zama to mutane na gari kamar Annabi Isa alaihi salam, kamar Uzairu alaihi salam, kamar ko da ke mala'iku ba za ka sa su a jinsin bil'adama ba. To ko kuma ya zanto mutane ne na banza lalatattu. To za ka ga ƙaryar da ake wa Ubangiji in aka riƙi mutane kintsatsu tana shan bamban da ƙaryar da ake wa Ubangiji in aka riƙi lalatattun mutane. Idan ka lura da masu bauta wa Annabi Isa da Maryam mahaifiyar Annabi Isa da masu bauta wa mala'iku, za ka ga suna jingina su ƙaryarsu ne zuwa ga mala'ikun da su Annabi Isa, amma ba sa jingina ƙaryar Annabi Isa zuwa ga Allah, don Annabi Isa baya wa Allah ƙarya. To amma idan ka duba waɗanda ake riƙa cikin mutane da sunan shehuntaka ko kuma da sunan walittaka ko kusanci ga Allah, kuma suka yadda a riƙe su, to za ka ga su ne suke wa Allah ƙarya. Wanda idan ka ɗauke su ka ɗora su a sikeli na amanar wato ibada da rayuwa, sai ka gansu su kansu a kankin kansu lalatattu ne, ba su isa su zama makusanta Allah ba, balle su kusantar da wani zuwa ga Allah. To da Allah zai riƙi makusanci, to ai ba irinsu zai riƙa ba, da sai ya riƙa a cikin mutane na gari. Akwai fa mutumin da za a baka labarin idan ya kwanta tun dare baya tashi ko yayi sallah asuba, kuma a ƙarshe sai a ce wai shi za a je a zube a gabansa wai ya kai mutum zuwa ga Allah. Wani watakila ma an taɓa jarraba shi an ba shi haƙƙin marayu ya cinye, kuma a ce shi za a nemi kama ƙafa da shi ya kusantar da mutum zuwa ga Allah. Wani kuma za ga har iskanci ma yana taɓawa irin na rayuwa, kuma a ce shi za a nemi kusanci da shi zuwa ga Allah. Ta ya za a yi abin da kuke faɗa fa in aka fassara shi a bisa rayuwar mu ta yau da kullum kamar taimakawa ake, domin suna ɗauko yanayin tsari na ɗan adam sai su ɗora Allah a kai. Ta'ala Allahu amma yaquluna uluwan kabira. Tunda yanzu da zaka zo ka samu wanda kwata-kwata bai san addinin musulunci ba, sai ka zo ka gaya masa wata sifa da ake ba wa sifofin waɗanda ake allantar da su, ka kuma gaya musu sifofin Allah. Abinda zai ce wannan qualities ne na deputy God kenan, yana deputizing din Allah a madadin Allah, sai a ce wane ya maka. A tsari na tsarin gudanarwa a ƙasa kenan mu a rayuwar mu ta 'yan adam. Tunda shugaba yana riƙan minista ne, ya riƙi director general, ya riƙi chairman, ya riƙi executive secretary, ya riƙi wane ne, duka saboda su kama masa a wasu abubuwa da shi ba zai iya ba. To shi kuma Allah bai tsara duniya, gudanar da duniya akan wani ya kama masa ba, saboda bai gayyaci kowa lokacin da zai tsarin ba, ballantana wani ya ce ni na kware na fahimci yadda abin yake, da haka zan riƙa wa Allah ɓangare kaza. Balle a ce a ɓangaren gabas wani ke riƙa wa Allah, a ɓangaren yamma wani ke riƙa wa Allah, a ɓangaren kudu haka, a ɓangaren arewa ma haka, a yanki kaza wani ne, a yanki kaza wani. To Allah ya gaza ni. Sai Allah ya ce wa ma kuntu muttakhidhil mudillina aduda, ni dai ban kasance muttakhidhal mudillina aduda, bai kamace ni a ce na riƙi wato masu ɓatar da mutane kuma wai su ne za su taimake ni ba. Lafazin al'adud bi fatahil aini wa dhammi dhat, haka ake ce adud, al'adud, al'adudu.
Wanda shine afsah, amma ana iya yi wa dadun din sukuni a ce al'abdu, al'abdu, duk da cewa tana cikin huruful qalqala. To jumhur na kabilun Larabawa suna cewa adud, na haka yasa Qur'ani da ita yayi na qaqa biha al-Qur'an. Amma Banu Tamim su suna cewa addu, al'abdu. Asalin al'abdu kuma, al'abdu kuma shine dantse, wanda idan mutum ya ɗauki abu da hannunsa mai nauyi, to gaba ɗaya nauyin yakan tattara ne a dantsen nasa, wanda kuma da za a daki dantsen nasa gaba ɗaya ƙarfin nasa zai tafi, sai ya zama kamar da dantse ake neman taimako a jiki domin riƙe abu ko kuma domin tabbatar ƙarfi. Shi yasa ko za ka nuna ƙarfinka, yawanci dantsenka kake gwadawa. To sai ya zanto majazan inda man yaqulu bihi, a idan aka ce al'adud din akan iya faɗanta ana nufin taimako ko mai taimako. Wa ma kuntu muttakhidhal mudillina aduda, ni bai dace a gare ni ba, ni da nake halitta, nake kula da halittar, nake tsare ta, kuma na tanadan mata makoma, a ce kuma wai na riƙi wanda zai taimake ni, kuma ma in rasa wanda zan riƙa a cikin masu taimako na sai wanda yake mai ɓatar da bayina. Ai ba zai yi ba, ba girman Allah ba ne. Na.
ويوم يقول نادوا شركائي الذين زعمتم فدعوهم فلم يستجيبوا لهم وجعلنا بينهم موبقا. ورأى المجرمون النار فظنوا أنهم مواقعوها ولم يجدوا عنها مصرفا.
To wataƙila wani zai ce a nan, to ainihin Allah ta yi wa ma kuntu muttakhidhal mudillina aduda, to mu kuma wanda muke bautawa din ko muke kusantar su, ai ba masu batarwa ba ne. A kawai dai muna bauta musu ne don su kusantar da mu zuwa ga Allah. To me sunan su? Sunan su shuraka. To ranar alkiyama shuraka din ko da mutanen kirki ne za su amfanar da su? Za su amfanar da su ba. Shi yasa Allah ya ce wa yawma naqulu, kuma ya Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ka gaya musu, ka ambata musu yawma naqulu, a ƙira'ar Kufiyun kenan, Hamza a Asim da afwan, a ƙira'ar Hamza da Kisa'i da Khalaf, wa yawma naqulu, ko kuma ce a ƙira'ar Hamza kai, Kisa'i da Khalaf suna tare da Asim tare da jumhur, ko kuma wa yawma yaqulu, lokacin da Ubangiji zai ce musu in sun riya cewa to ayan da muke bi din su ba batarwa suke ba, sai Allah ce to nadu shuraka iyal ladina za'amtum, to ku kirawo wa'annan da kuke haɗa su da ni ko kuke ɗaukar haƙƙina kuke ba su, kuke tara su da ni a haƙƙi ta fuskar jingina musu halittar wani abu, ka ce ni wane ne ya halicce ni ko wane ne yake bani arziki, ko kuma abin da ake wa Allah kuke musu na tsoro, na raja'i, na muhabba tsantsa, na sujada, na yanka. Sai Allah ce ku kirawo su. Hatta bokayen da waɗansu suke ganin cewa abin da bokawa ne ya faɗa ko mai tsafi mai sihiri ne ya faɗa, in aka tsallake shi fa ba za a ji da daɗi ba. Allah ne kaɗai zai sa maka doka ka tsallake ba za ka ji da daɗi. To sai Allah ce to ku kirawo su. Fada awahum, sai su kirawo su. Wane bismillah ka zo ana kira, wane ka zo ana kira. Falam yastajibu lahum, ba za su karɓa musu wannan kiran da suke musu ba. La yasma'u nida'ahum wa du'a'ahum. Ko dai ya zanto falam yastajibu lahum ay la yuqbilu alaihim, ko da sun amsa musu amma ba za su fuskanto inda suke domin taimakon su ba. Ko kuma ya zamanto kinaya ce ta kwata-kwata ba za su taimaka musu ba. In ma sun zo din, kaddara an kirawo shi ya zo, in aka gaya mai abin da ake so yayi ba zai iya yi ba. To Allah ya yanke musu hanzari a irin tsarin da suka san ana yanke hanzari a duniya. To sai a ce to yanzu kuma sai wata dabara, sai su kama kansu da kansu ce ya Ubangiji ba wata dabara kuma sai abin da kai. Waja'alna bainahum Mawbiqa, to sai mu sanya tsakaninsu da wayannan wayanda suka batar da su din, sai mu sanya mawbiqan ai halakan, sai mu sanya halaka da kuma shiga wutar jahannama, ya zama wannan shine raba gardama tsakaninsu da wayanda suka bi ko kuma wayanda suka batar da su. Lafazin mawbiq ai makanal wubuq, inda asali in an ce al-mawbiq shine makanal halaki, wal wubuq din wal wabaqu kamar shine halaka. Akan ce wa baqa misal wa'ada idza halaka, idan mutum ya mutu ko kuma ya halaka. Waj'alna bainahum mawbiqa, sai mu sanya halaka tsakaninsu. Idan su wa'ancan din su suka kira su zuwa bata, suka bata saboda kiran su, to Ubangiji sai ya sa su a wuta tare da su baki ɗaya, kamar yadda muka karanta a ayar baya cewa antu innakum wa ma ta'buduna min dunillahi hasabu jahannama antum laha wariduna law kana haula'i wa alihatan ma waraduha. Idan kuma su wa'annan din ba su suka kira su suka bata ba, to Ubangiji subhanahu wata'ala sai ya musu tambaya, kamar yadda Allah ya ce wa yawma nahshuruhum jami'an thumma
ويوم نحشرهم جميعا ثم نقول للذين أشركوا، ثم نقول للذين أشركوا أين شركائي الذين كنتم تزعمون؟
Na'am.
ثم لم تكن فتنتهم إلا أن قالوا والله ربنا، إلا أن قالوا والله ربنا ما كنا مشركين.
Hasbuk. To wannan aya ta dace da su ɓangare na biyu kenan, irin su Annabi Isa alaihi salam. Sai su ce wallahi ya Ubangiji, mu ba mu muka sa su su yi shirka ba, mu ba za mu shiga cikin gonarka ba ya Ubangiji, kamar yadda Allah subhanahu wataala ya faɗa a cikin Suratul Furqan, a antum adlaltum
ويوم يحشرهم جميعا فيقول أأنتم أضللتم عبادي هؤلاء؟
A antum.
فيقول أأنتم أضللتم عبادي هؤلاء أم هم ضلوا السبيل؟
To me za su ce su Annabi Isa?
قالوا سبحانك أنت قالوا سبحانك ما كان ينبغي لنا أن نتخذ من دونك، ما كان ينبغي لنا أن نتخذ من دونك من أولياء.
Ma kana Kaga abin da su ce ma kana yanbaghi lana an nattakhidha min dunika min awliya walakin matta'ta
ولكن متعتهم وآباءهم حتى نسوا الذكر وكانوا قوما بورا.
Halakar za ta tsaya akan su waɗanda suka yi biyayyar kenan, su Annabi Isa Allah ya tseratar da su. Amma irin su wane da wane waɗanda su ne suke jan mutanen zuwa a saba wa Allah, kuma su suke nuna cewa su ne iyayen gidan, su ne kan gaba, su ta faɗar wasu kalmomi na zaurance waɗanda wannan kalmomin ba abin da za su yi illa su wurga mutum daji, ma anzalallahu biha min sultan. To su kuwa Allah ta zai ce wa yawma nahshuruhum jami'an thumma naqulu allazina ashraku makanakum antum wa shurakaukum. Allah zai ce to ga wuta nan, nan za ku shiga da ku da waɗanda kuka ja kuka rufta su. Fazayyalna bayna
فزيلنا بينهم.
Qala shuraka.
وقال شركاؤهم ما كنتم إيانا تعبدون.
Wannan shine ma'anar fada'awhum falam yastajibu lahum waja'alna bainahum mawbiqa, sai mu sanya abin da ke tsakaninsu da waɗannan da suke bautawa din, bainal mushrikina wa alihatihim allati abaduha ha'ilan muhlikan, sai mu sanya musu wani shamaki wanda zai halakar da su. Wasu malaman suka ce mawbiq din kuma zai yi sunan wani wuje ne a cikin wutar jahannama, wanda nan wani saƙo ne, wani kwararo ne, nan za a kora su.
Allahu a'lam. Na'am.
ورأى المجرمون النار فظنوا أنهم مواقعوها ولم يجدوا عنها مصرفا.
Allah ya ce wara al-mujrimuna nara, a lokacin masu laifi wanda suka yi shirka da kuma manya-manyan laifukan da suka cancanci shiga wuta za su ga wuta iri da wasu. Fadannu annahum waqi'uha, a lokacin za su tabbatar da cewa sai sun auka cikin wannan wutar, ai waqi'una fiha wuqu'a shay'il hasil fi mawqi'ihi wa lam yajidu anha masrifa. Su duba dama su duba hagu, ba za su samu wani abu da zai karkatar musu da dalilin shiga wuta ba. Wani dalili zai karkatar da su ga barin shiga wuta. Tabbas din da Allah ya hukunta cewa sai sun shiga, sai sun shiga wutar nan, za su yi tsuru tsuru ba yadda za su yi. To wannan shine ƙarshen wanda ya fifita duniya ko wanda ya fifita bin wani Allah, ya kyala Allah, ga hanyar Allah ya sake ta ya kama hanyar Iblis, ya fifita jin daɗin duniya da kuma kayan kyale-kyale na duniya. Tun daga misalin farko da aka ɗauko mana wadrib lahum mathalan rajulaini, sai anan aka tike ƙarshen misalin. Sai Allah ya ce
ولقد صرفنا في هذا القرآن للناس من كل مثل وكان الإنسان أكثر شيء جدلا.
Allah ya ce walaqad sarrafna fi hadha alqur'ani lin-nasi min kulli mathal. Haqiqa mun caccanja, mun jujjuya min kulli mathalin, ta kowane irin nau'i na kwatance da buga misali, fi hadha alqur'ani, a cikin wannan littafi da muka saukarwa Annabi sallallahu alaihi wasallam, lin-nasi, ga mutane. Mun yi amfani da salo-salo na buga misali. Wata ran buga misalin ta hanyar faɗa ƙarar cewa misali ne, kamar yadda muka yi anan wadrib lahum mathalan rajulaini, wadrib lahum mathalan ashabal qaryati, wadrib lahum mathalan hayatid dunya, wadrib lahum mathalan, zuwa ƙarshe. Wata ran kuma mu kawo shi a babi na jirwaye da kamar wanka ta hanyar koro maka kissar dan ya zama misali, kamar am hasibta anna ashabal kahfi warraqimi kanu min ayatina ajaba ajaba wala takunu kallati naqadat ghazalaha, kamar misalin mutanen da alƙaryar da kanat aminatan mutma'inna. Wannan duka misalai ne Allah ya kawo su. Wataran kuma kawai a gaya maka aikin domin ka ji ka ɗau izina. Wa kana al-insanu akthara shay'in jadala, sai dai ɗan adam ya fi komai gardama. Aljadalu shine jayayya akan abin da baka da hujja tabbatacciya, amma kuma akan itlaqin jadalu akan mayar da zance, kamar yadda Allah subhanahu wataala ya kirayi Khawlatu bintu Sa'laba da suna al-Mujadila, da ta zo ta kawo manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kuka akan sha'anin mijinta Aus ibn Samit, sai Allah ya kira ta da suna al-Mujadila, wacce take mayar da magana. Amma kaga da Allah ya tashi addressing din magana sai ya ce wallahu yasma'u tahawura kuma, bai ce mujadalata kuma, sai ce tahawura kuma, saboda asali itlaqi ne a bisa ma'ana ta biyu ba a bisa ma'ana ta farko ba. Amma asalin mujadala shine haƙiƙancewa da tattaunawa akan abin da ba lallai ya zama ko kana da hujja a kai. To anan wannan na ɗaya daga cikin sifofin da Allah ya sifanta ɗan adam da shi a cikin Alƙur'ani, wanda yawanci sifofin da Allah ya sifanta ɗan adam da su a cikin Alƙur'ani zaka kalle su ka kuma kallon su. A cikin suratul Nahl Allah ya ce khalaqal insana min nutfatin.
خلق الإنسان من نطفة فإذا هو خصيم مبين.
Allah ya halicci ɗan adam daga ɗigon mani. Bayan ya halicce shi ya sanya masa komai na halitta, kuma sai ya sanya masa ɗabi'u. Fa'iza huwa, kawai sai ga ɗan adam a cikin ɗabi'un da Allah ya yi masa, khasimun, mai yawan husuma ne, sa'in sa da jayayya, mubin, ya ta bayyana, ya ta hakikancewa yana ta ƙoƙarin kawo dalilai da hujjoji, ko kuma ya bayyana rashin kunyarsa wajen dogewa akan abin da ya san ba haka bane. To haka ɗan adam yake. Kuma wannan ɗan adam ɗin jinsul insan kenan. Shi yasa hadisi ya tabbata a cikin Sahih Bukhari da Sahih Muslim da Musnad al-Imam Ahmad daga Zainul Abidin Ibn al-Husayn, daga babansa, daga Sayyidina Ali, Allah ya kare da a gare shi, cewa wata rana manzo Allah sallallahu alaihi wasallama Ya kai rangadi gidan Nana Fatima da Sayyidina Aliyu. To lokacin sulusun dare tuni ya riga ya shiga, an kai talatainin dare. Maza sama ya mamaye su ne don ya ga shin suna yin ƙiyamun laili ko ba sa yi. Sai ku yi tarar da su suna bacci. Sai maza Allah ya tashe su ta hanyar magana, ce ala tusallun, a wata ruwaya ala tusalliyani, ku ba za ku tashi ku yi nafila ba, ku yi ƙiyamun laili? Sai firgigir suka farka. Sai Sayyidina Ali yake cewa inna arwahana biyadillah, in sha'a an yab'athana ba'athana. To ai ya Rasulullahi, rayukan mu a hannun Allah suke, in Allah ya so zai tashe mu, da ya so tashin mu da ya tashe mu. Manzo Allah sai ya juya ya fito daga inda Sayyidina Ali yake. Kawai sai manzo Allah sama ya cewa wa kana al-insan aksar in jadala, yana ba hannunsa yana lalle dan ya kasa ya fi komai yawan su. A tashi sallah, sai kuma ka kafa hujja da kaddara ta halitta. Ai Allah bai hana ka ka tashi sallah ba, Allah ya ce ka tashi ma. Qumil laila illa qalila aka ce. To ya baka tashi ba kuma ka ce Allah ne bai tashe ka ba? To kuma tun daga lokacin Sayyidina Ali sai ya daina fashin kiyamul layl. Wa kana al-insanu akthara shay'in jadala, lalle dan adam ya fi komai yawan musu. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, Allah ya kansa da rahama, kamar yadda ke cikin Al-Majmu'u Al-Fatawa ko Majmu'ul Fatawa, Allah ya kansa da rahama, da ya kawo wannan hadisin na Sayyidina Ali, Allah ya kare yadda a gare sai ce hadal hadisu nassun fi dhammi man arada al-amra bil qadar. Ita kaddara akwai ta, amma wanda duk ya makalkale wa kaddara ya fake da guzuma ya harbi karsana, to wannan hadisin yana mai masa daranti. Kuma kun san akwai masu yin haka. Wani ya yi sata, sata fa aka kama shi, to sai irin wannan ya zo ya gaura matafi ta baya, wannan ya zo ya dungure shi, wannan ya zo ya tura kansa, wanda aka yi a gabansa yake ban labari. Sai wani ya ce kai, wannan dan Allah ji ba shi da shekarunsa, ko me ya kai shi yin sata? Sai ce walla kaddara ta, ka san mumini ɗaya ta kaci wa kaddara. To zai ka kafa hujja da kaddara kuma ka ce mumini ɗaya ta kaci, shi kafiri ba ta cin sake. Amma ba sani ba ko kuna da wannan karin magana ne ana kuna da shi ko? Eh, to musulmi ɗaya ta kaci.
In ci kahiri ta ɓaci.
To ka gani, wannan yana ɗaya daga cikin wani irin imani na Bahaushe. Kusan Bahaushe yana da wani imani nasa na daban, yana da wasu ayoyi nasa, yana da wasu hadisai nasa. A'a, to Bahaushe zai ce ba Allah ya ce tashi in taimake ka. To a ina Allah yake faɗa? Aya ce wannan? Ko da dai gaskiya ne, maganar gaskiya ce in ka ɗauki abu, amma zai ce maka kawai kai tsaye Allah ya ce. Yana da tafsiri irin nasa. In abu ya faru ba a san ransa ba, sai ce wa man qaddara Allah haqqan qadari. Kai a fassara sa wa man qaddara Allah haqqan qadari, fassara ta shine duk abin da ya faru kaddara a take daga Allah. Yana da kuma irin hadisai nasa, ya ce a annabi ma ya ce kaza, kuma alhali wannan magana ba hadisi ba ce ya. To haka zalika shi wa wannan imani ne irin na Bahaushe, wai sai to wai kaddara musulmi ɗaya ta kaci, in ta ci kafiri ta ɓaci. To wannan a Shekul Islam yake cewa to ba a kafa hujja da kaddara akan abin da sakacinka ne ya janyo maka. Fa inna qawlahu inna ma anfusuna biyadillah ila akhirih istinadun ila al-qadar fi tarki imtisal al-amr. Anan da Sayyidina Ali yake cewa inna ma arwahuna biyadillah ko anfusan, inna ma anfusuna biyadillah, ya kafa hujja da su da wannan maganar ne akan abin da taƙaitawa ne, da bai kamata a ce ya taƙaita ba. Gama mai yiwa Allah maɗaukacin sarki ya bar wannan hadisar ta faru ne ba don a nuna raunin Sayyidina Ali ba, don a fito mana da wannan ya zama shi wani abu ne da aka yi aiki da shi, aka fito mana da wannan ilimin akan cewa ba za a kafa hujja da kaddara akan taƙaitawa ba. Al'amura kala biyu ne, akwai al'ajazu, akwai at-taqsir. Al'ajaz shine irin tsarin da Allah ya gini ɗan adam akan cewa akwai abin da ba zai iya ba, akwai abin da ba zai iya tsallakewa ba. At-taqsir kuma shine abin da rashin ɗaukar matakai ke sawa ya faru. Yanzu misali, duk mutumin da ya saki matarsa, ai dama ɗan adam an yi shi idan ya gaza zai iya saki. Haka saki ajaz ne, Duk wanda yake ɗan adam ne aka sa masa irada ta aure, to in yayi saki ba abun mamaki ba ne, tun da dama yan adam ɗin ne suke saki. Kamar misali awaki, a karmakumullah, suna saki ne? Su ba halicce su da wannan kudurar ba, ba su da wannan iradar ta saki, ba kuma su da buƙatuwa zuwa sakin. Don haka akwai kuma taksir. At taksir kuma shine kamar misali yanzu mutum ne ya faɗi jarabawa, zaka zo ka ce dama Allah ya kaddara zaka faɗi jaraba. Eh, dama akwai kaddara, amma wa in min shay'in illa indana khaza'in wa ma nunzilu illa bi qadarin ma'lum. Kaddar shine kai ka gaza kai karatu kamar yadda kowa ya karatu. Da haka shi taksiri dan ka ji kunya ka ɓoye shi ba laifi ba ne, amma ajaz in ka ɓoye shi ma shirme kake yi, tunda dama ba a yi ka dan ka iya wannan abun ba, irin ka yakan gaza ya kasa wannan abun. To shi ajaz ana kafa hujja da kaddara akan ajaz, amma taksir ba a kafa hujja da shi akan ajaz. Amma duk da haka akwai ajaz ɗin da shari'a ba ta karɓar kaddara a kansa, kamar misali cin zarafi na mace ko kuma wato ƙin ciyar da mace. Mutum ne yana da kuɗi da dama sai ya auri mace, to kuma sai damar ta kuɓuce, kaddara ta faɗa, ya zama ba shi da komai kuma ba shi da abin da zai ciyar da matar. Kaga ai ba yadda zai yi dai, kasuwa ce yana zuwa, gona ce yana zuwa, amma kuma sai Allah ya bayar sannan a samu. Yana bin dukkan wani sababi na samu amma bai samu ba. Wannan ajaz ne ko taksir ne? Ajaz ne, kasawa ce ta ɗan adam. To sai kuma aka zo lokacin ba da karin kumallo yayi, sai babu karin kumallo. Allah zai sauke masa wannan haƙƙin saboda ba shi da shi? Dole sai matar ta yafe masa, saboda haƙƙi ne yutalabu bihi. Idan bata yafe masa ba, a nan ya halatta ta nemi saki in ba za ta iya zama ba. Wannan kuma shine ra'ayin Malik da Shafi'i da ra'ayin Imam Ahmad, ittafaqu ala wannan ra'ayin. Amma Abu Hanifa ne ya khalafa wa jumhur, wal haqqu ma'al jumhur, cewa idan dai har haka mas'alar take, ya zama kuɗin ne bai samu ba kuma ya bi duk hanya ta samu, to ita ta yi haƙuri. Amma jumhur su sun kai matuƙa ma akan cewa idan ya ƙi sakinta ta nemi rabuwa, tunda ba zai iya ciyar da ita ba. In ya ƙi rabuwa da ita, to a aje alƙali zai iya sakan masa ita. Yana daga cikin a wuraren da aka ba alƙali jurisdiction, aka ba shi hurumi da zai iya sakarwa mutum mata saboda gazawa wajen nafaka, idan duk aka bi procedures ɗin da ya kamata a yi. Sun kafa hujja da ayat suratul Baqara da ayat suratul Talaq: fa imsakun bi ma'rufin aw tasrihun bi ihsan, fa amsikuhunna bi ma'rufin aw sarrihuhunna bi ma'ruf, fa amsikuhunna bi ma'rufin aw fariquhunna bi ma'ruf. Shi kuma Abu Hanifa ya kafa hujja da faɗin Allah subhanahu wataala: liyunfiq zu sa'atin min sa'ati wa man qudira alaihi rizquhu falyunfiq mimma ataahu Allah. Akwai ajuba da jumhur suka yi akan wannan matsalar. Anan ka gani taqsiri ne, ai ajazu ne, amma duk da haka kuma shari'a ba ta yi masa uzuri ba. Saboda haka idan baka da halin da zaka ci da iyalinka, to wajibi ne kuma ka samu kyawawan kalmomi da zaka rarrashe su, ka ba su haƙuri, in ta kama masu lamunce ka, in ka samu ka biya su. Karka ce to ai sun yi saɓi zarce, sun kai safiya ba su ci ba, rana ba su ci ba, dare ba su ci ba, shikenan ta huce. In ba su yafe maka ba, wallahi sai Allah ya kama. Talauci eh talauci ne, amma kuma haƙƙin yana kanka. Shi yasa tun kafin haka ce man istata'a minkumul ba'ata. Kuma ya tabbata a cikin Sahih Bukhari mu'allaqan bi sigatil jazm, wa rawahu Abu Dawud bi sanadin hasan an Amr ibn Shu'aib an abi an jaddihi, cewa ma haqqu imra'ati ahadina alayhi, mazala ce an tut'imaha idza ta'imt. Haka in ka mutum ya gaza ba ta tsaro da kariya a inda za ta rayu, ya zama ba shi da inda yake da shi sai inda yake akwai tashin hankali da rashin nutsuwa, ba inda zai iya kai ta, ita kuma asali ba a nan take rayuwa ba, iyayenta ba a nan suke ba, to wajibi ne ya canja mata wuri inda za ta samu aminci, domin a sakanu dole sai da aminci. To sai ya zama ajaza an zalik, da shari'a ba za ta yi masa uzuri ba. In ya gaza to ya sake ta, tunda ya kasa imsakun bi ma'ruf, domin rayuwa ba a wasa da ita. Aure za ta iya sake wani, amma rayuwa in ta tafi shikenan ta tafi. Amma ya nace akan lallai lallai ba zai rabu da ita ba, kuma ya tirsasa mata akan dole sai ta zauna a cikin ɗarɗar, ba ta da tabbas, to wannan ya ci zarafinta a addinance, kuma addini bai ƙyale wannan. To haka zalika a nan Sayyidina Ali ya kafa hujja da at-taqsir, Ya kafa hujja da alƙadar akan taqsiri. Shi kuma ajaz ne ake iya kafa hujja da ƙadar a kansa, ba taqsiri ba. Allah ya sa mun gane wannan matsala ce dai kalamiya mai ɗan zurfi. Wa ma mana annasa, na'am.
وما منع الناس أن يؤمنوا إذ جاءهم الهدى ويستغفروا ربهم إلا أن تأتيهم سنة الأولين، إلا أن تأتيهم سنة الأولين أو يأتيهم العذاب قبلا.
Allah ya ce wa ma mana'an nasa an yu'minu, ba komai ne ya hana wayannan kafiran da mushrikan da suka rayu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama su yi imani ba, su bi shiriyar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo da shi da ita, iz ja'ahumul huda, lokacin da shiriyar da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya zo musu da ita ta zo musu, wa yastaghfiru rabbahum, kuma suka ƙi su nemi gafarar Ubangiji, ba komai ne ya hana su ba illa an ta'tiyahum sunnatul awwalina. Abin da yasa suka ƙi yin imanin, saboda Allah ya rubuta cewa abin da ya faru ga mutanen farko su ma zai faru a kansu in suka yi imani, kuma abin ba zai faru ba. To wannan kaddarar da Allah ya rubuta ita ce ta hana su su yi imani. Shi yasa sai ka ga Al-Walid ibn Mughira balarabe ne tsantsa, ya iya larabci kuma ya ji Qur'anin nan, ya san ba zancen mutum ba ne ba, ya kamata ya musulunta ya nemi gafarar Ubangiji, amma ya ƙi. To wannan dama Allah ya rubuta wuta tana da nata kasan, shi ma yana cikin su. Sunnatul awwalina din azabul istisal wal ihlak fid dunya, shi yasa sai Allah ya sa aka batar da su a yaƙin Badar. Wannan ɗaya daga cikin maganganun malaman tafsiri kenan wanda Ibn Jarir ya karkata zuwa ga wannan ra'ayin da Ibn Atiya a cikin al-Muharrar. Amma akwai wasu malaman da suka ce a ba magana kafiran Maka ba ne gaba ɗaya, ko in ma ya sauka akan kafiran Maka dai, to al'ibratu bi umumin lafzi la bi khususis sabab. Abinda lafazin yake nunawa, wa ma mana an-nasa an yu'minu, an-nasa huna al-muradu bihi jami'ul kuffar, ay wa ma mana'a jami'al kuffari min al-imani wal istighfari wa ibtigha'i al-huda iz ja'atuhum illa an ta'tiyahum sunnatul awwalin. Wannan shine abin da Ibnu Juzai, Allah ya ji kansa da rahama, ya karkata zuwa gare shi. Shi sa Shankiti, Allah ya ji kansa da rahama, yake da magana mai kyau a cikin Adwa'ul Bayan ƙarƙashin wannan, shi ma kuma ya karkata zuwa ga wannan ra'ayin cewa wannan gwanda a bar aya ya zama ta shafi kowa da kowa. Wa ma mana'an nasa an yu'minu, ba komai ne ya hana mutane yin imani ba, iz ja'ahumul huda, lokacin da shari'a ta zo musu, aka yi musu wa'azi, aka nuna musu hanyar gaskiya, wa yastaghfiru rabbahum, ya hana su su yi istighfari, illa an ta'tiyahum sunnatul awwalina. Kawai abin da ya hana su shine abin da zai zo musu ne na hanyar da mutanen farko suka bi wajen fusatar da Ubangiji, Ubangiji ya halakar da su, to su ma ita ce ta tabbata a kansu, za su bi hanyar kuma Allah zai halakar da su. Aw ya'tiyahumul azabu qubla, ko kuma azaba ta zo musu qubulan, wato ta zo musu. Wannan qubulan din an karanta ta karatu biyu, da haka kuma dole za a fassara ta fassara ta biyu. Fassara ta farko, qubulan, azaba nau'i nau'i, ta hanyar a yaƙe su, a kashe su, ko a saukar musu da cuta ko rashin lafiya ko yunwa ko wani abu makamancin haka. To shine ma'ana an auya atiyahumul azabu qubla. Wannan qubla din ita ce kira'ar Kufiyun, Asim al-Kufi da Hamza ibn Abi Habib az-Zayyat da Ali ibn Hamza al-Kisa'i da Khalaf al-Ashir. Wannan ita ce kira'arsu. Da kuma afwan, da Abu Ja'far al-Madani, ba Khalaf ba, na saba da Jadda, shine Kufiyun din har da Khalaf. Zai zama da Asim da Hamza da Kisa'i da kuma Abu Ja'far, Rauhu da Ruwais kenan ko. Jumhur kuma, ragowar ƙurra'u, su kuma sun karanta ta illa an ta'tiyahum sunnatul awwalina aw ya'tiyahumul azabu qibala, ko kuma azaba ta zo musu Ƙibalan, ƙiri da muzu, a gabansu, a gaban idansu azabar ta sauka. To wannan shine abin da ya hana su yin imani kuma su nemi gafarar Ubangiji subhanahu wata'ala. Wannan abin da Allah maɗaukakin sarki yake faɗa kenan. Dan kakkace to a yaya kuma duka ba gashi an yi musu wa'azin, an nuna musu hanyar, an ja hankalinsu, an bi salo daban-daban na sarrafa harshe a cikin Alkur'ani, shin gazawa ce ta hana su yin imanin? A kuma wannan ayar mun kafa hujja da ita a baya, a ayoyin baya, idan za ku iya tunawa. An ce muku sun zo su huɗu ne a cikin Alkur'ani, wanda dukkansu suna magana ne akan yadda Ubangiji ya bi dukkan wani salo na gamsar da mutane wajen buga misali. Akwai ta cikin Suratul Anfal, a ta cikin Suratul Isra, walaqad sarrafna, karanta mana ita.
ولقد صرفنا في هذا ولقد صرفنا للناس في هذا القرآن من كل مثل فأبى أكثر الناس إلا كفورا.
Na'am. Wato wannan ita ce garda suke cewa ta kurin yambu'a ce. Kaga daga ita sai kurin yambu'a ko wa qalu lan numina laka. Kaga wannan kan kuri ne. To wannan ta kan bodar ita ce ta farko, walaqad sarrafna lin-nasi fi hadha al-qur'an. To sai karanto mana ta biyu, walaqad sarrafna. In ji Alaramma, yaya haddata kai? Bari dan motsa ka kaɗan.
ولقد صرفنا للناس في هذا القرآن ليذكروا وما يزيدهم إلا نفورا.
Suka zama huɗu kenan, amma in uku ne sai ka cire wannan tunda ita babu min kulli masal. Amma masu min kulli masal ɗin guda uku ne. Mu je to ta biyu, amma kayi daidai, wannan ita ce a ta jeri, ita ba tana cikin Suratul Bani Isra'il. Mu tafi ta uku, wala qad sarrafna.
ولقد صرفنا في هذا القرآن من كل مثل.
Wala qad sarrafna.
Babu ta.
Ita ce wannan ɗin da muke karatu, walaqad sarrafna fi hadha alqur'ani lin-nasi min kulli mathal wa kana al-insanu aktsara shay'in jadala.
Dama na karanta.
Ta ba ta kaka ba. To sai ta ukun kuma ta cikin Fussilati ko, walaqad darabna lin-nasi fi hadha alqur'ani min kulli mathal. Biyu sarrafna, ɗaya kuma darabna. Amma ta farko da li, ta biyu da fi, ta uku da li. Shi yasa sai kaga gigarin su ana cewa lifili lifili. Walaqad sarrafna lin-nasi, ita wacce ta fara zuwa kenan, lin-nasi fi kulli, walaqad sarrafna lin-nasi fi hadha al-qur'ani min kulli mathalin fa aba aksara an-nas, fa aba aktharu an-nasi illa kufura. Sai walaqad sarrafna lin-nasi fi hadha al-qur'ani, wacce ya kawo ta ƙarshen ta cikin Isra'i. Sai kuma walaqad sarrafna fi hadha al-qur'ani lin-nasi min kulli mathal wa qala al-insanu aksara shay'in jadala. Sai wa walaqad darabna lin-nasi fi hadha al-qur'an.
Ƙara basira.
Me fi hadha al-qur'an ita ce wannan kadai, ita ce ta fara kaddamar da fi hadha al-qur'an. Wasu malaman kuma sun kawo hikimar taqdim da ta'khir, amma ba mu da lokaci. Qur'ani yana yin haka, wata ran yuqaddim yu'akhir, amma duk inda ka samu taqdiri, taqdimi da ta'khiri, akwai wani gharadul balaghi. Kamar can waja'a min aqsal madinati rajulun da waja'a rajulun min aqsal madinati, shi kuma gigarin sarami, wannan a cikin Qasas, wannan a cikin Yasin, kowanne akwai dalili. Watar fulka mawakhira fi, watar fulka fihi mawakhira, shi kuma gigarinsa shine mafi. Ya lazina amanu kunu qawamina bil qist shuhada lillah, ya lazina amanu kunu qawamina lillahi shuhada bil qist, shi kuma bil kenan ko ba bil qist, sai lillahi. Sai kuma irin su wa ma ja'alahu Allahu illa bushra wa litatma'inna qulubukum bi, wa ma ja'alahu Allahu illa bushra wa litatma'inna bihi qulubukum, shi kuma qubi shine gigarin sa, ɗaya a cikin Anfal, ɗaya a cikin Al-Imran. Irin su ga sunan dai birjik a cikin Alƙur'ani wanda makaranta Alƙur'ani duka sun san su.
Walaƙad sarrafna fi hadha alqur'ani lin-nasi min kulli mathalin, haƙiƙa mun jujjuya nau'o'i na buga misali da kwatance a cikin wannan alqur'ani. Duk wani nau'i na kwatance da zai sa mutane su shiryu, mun bi wannan hanyar. Wa kana al-insanu aksara shay'in jadala, lalle dan adam ya kasance ya fi kowa, ya fi komai musu. To amma duk da haka, wa ma mana annasa an yu'minu iz ja'ahum huda, wannan misalan da aka yi ta bugawa ba komai ne ya hana mutane su yi imani ba, ga shiriyar ta zo musu, ga misalin an buga, illa an ta'tiyahum sunnatul awwalina, kawai dai abin da Allah ya kaddara ne na cewa tafarkin da mutanen farko suka bi wajen karyatawa da tabbatar fushin Allah, to su ma shine yake jiransu. Aw ya'tiyahumul azabu qubala qibala, kuma da kaddarar da Allah ya cewa azaba za ta zo musu ko a gabansu suna kallo, ko kuma nau'i nau'i na azaba. Wa ma nursilul mursalin.
وما نرسل المرسلين إلا مبشرين ومنذرين ويجادل الذين كفروا بالباطل ليدحضوا به الحق واتخذوا آياتي وما أنذروا هزوا.
Allah madaukakin sarki yake cewa wa ma nursilul mursalina illa mubashshirina wa munzirin. Ba komai ne yake sawa muke aika manzanni ba fa sai dan su yi albishir. Bayan sun yi bayanin da'a ga Allah, sai kuma su yi albishir ga waɗanda suka yi da'a cewa za ku samu kaza da kaza. Shi yasa sai ka kasa kunne ka ji mai annabi ya ce a yi, kuma me ya ce Allah zai yi in an yi. Kaga wanda yake ɗan Kala Kato ba ruwansa da bishara, shi iya abin da ya zo a cikin Alkur'ani iya shi ya ce zai ɗauka, kuma ya bar da yawa daga cikin abubuwan da suka zo daga cikin Alkur'ani, domin Allah ya ce abu manzo, shi kuma bin sa ba wai ya shiga gaba duk inda ya taka ka taka ba, abu rayuwarsa da koyarwarsa da kuma bayanin da yawa littafin da aka saukar. Wa munzirina, ko mun aiko manzanni dan su yi gargaɗi, su nuna hanyar ɓata, kuma su ja kunnen mutane su yi kashe. To don haka shi manzo ka so shi, wannan shine mataki na farko. Ka san shi shine mataki na farko. Ka so shi shine mataki na biyu, sai kuma ka bi shi. Ta yaya za ka yi ka bi shi? Ta hanyar bin maganganunsa da ayyukansa. Duk abin da ya nuna ya ce abu ka bi, duk abin da ya hana ka hannu, kuma ka takaita a iyanin ka kuskura ka yi game-game da haɗe-haɗe. Wannan shi kenan. Wa ma nursilul mursalina illa mubashshirina wa munzirina. Duk annabi yana da wannan sifofin guda biyu. Shi yasa ƴan khawarij suka ɓata, saboda su kawai kashedin suka ɗauka. Sai su ce ai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ne ya faɗa cewa la yazni zanin hina yazni wa huwa mu'min, wa la yasriqu sariqun hina yasriqu wa huwa mu'min, wa la yashrabu al-khamru sharib, wa la yashrabu al-khamra sharibun hina yashrabu wa huwa mu'min. Da haka sai su kora imani da bushara. Ƴan murji'a suka ɓata saboda su kuma suna ganin cewa babu wani kashedi, babu wani gargaɗi, kawai magana ce ta a gaya maka akwai aljanna. An tabbata ya man qala ilaha illallah dakhala aljanna wa in zana wa in saraka, na'am, wa in zana wa in saraka wa in shariba al-khamr. Sai suka ɗauki iya wannan ɓangaren kawai. Su kuma zindiƙai ma ba ruwansu da bushara ɗin da kuma nazara ɗin, su kawai zunzurutun mahabba ce a gabansu. Mu kawai ba ruwanmu da wuta, ba ruwanmu da aljanna, haka suke cewa. Mu kawai annabin, ka sa annabin a gaba. Da haka sai a samu wata fitsararriya a TikTok ta zo ta yi tsirara, ta zo ta yi rawa, sai kuma gobe ta zo ta ce na riƙe manzan Allah. An ka riƙe manzan Allah shikenan wai ka ci banza. Wallahi ƙarya ne, baka ci banza. Annabi sallallahu alaihi yayi albishir kuma yayi gargaɗi. Dole sai ka bi albishir ɗin, ka bi gargaɗin. Shi yasa dama malamai suka ce a wato maqamat na imani guda uku ne, wanda dole sai ka taka su sannan ka zama cikakken mumini. Na ɗaya, sai ka zama muhibbun lillah. Na biyu kuma sai ka zama kana jin tsoronsa saboda an riga an maka gargaɗi a kansa. Na kuma sai ya zama kana tsananin kwaɗayi da fatan samun abubuwan da aka faɗa maka cewa yana bayarwa. Da haka alkhawfu war raja'u kal fil insani kal janahaini fi ta'ir, Kamar yadda ka san tsuntsu ba zai tashi da fuffuke ɗaya ba, to dole kai ma ɗan adam imaninka ba zai cika ba sai akwai soyayya ta Allah da manzansa, sai akwai tsabagen tsoron Allah da kuma tsabagen kwaɗayi da sa rai da rahamar Allah maɗaukakin sarki. Wa yujadilu alladhina kafaru, kafirai fa kullun suna gardama ne da musu da jayayya, amma makaminsu a jayayyar bil batil, da ƙarya. In ma ya zama ƙarya surah, ƙarar su fito su zo da ƙaryar, ko kuma su yi hikima sai ya zama masai ne a karmakumullah, sai a masa fenti don kaza turi ne mai kyau, sai su zo maka da ƙaryar amma a sigar gaskiya da sunan shubha. Idan aka saki su, idan suka zo da bid'a sai su gyara ta, da zarar kun tashi kun ce a bar wannan bid'a, sai su fasa kuka su ce gashi mutane za su kora mutane daga sunna, kamar yadda Abdullahi dan Mas'ud, Allah ya ƙara yadda a gare shi, ya faɗa. Li yudhidu bihi alhaq, suna yin haka ne dan su raunana gaskiya da wannan ƙaryar. To Allah yana haska mana fitila dan mu gane duk ɗan bid'a, duk mushriki, duk maɓannaci, duk azzalumi, duk fasiki zai laɓe da ƙarya ne, kuma babban burinsa abin da yake targeting shine gaskiya. Shi yasa zaka ga lalatattun mutane ba waɗanda suka tasa a gaba irin mutane na gari, saboda mutane na gari su ne dillalan gaskiya. To kuma idan ba a gama da su ba, ba za a samu damar tallata ƙaryar ba. Shi yasa aka fara da kan sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama, aka zo kan al'a'immatul huda, al'a'immatul muhaddisuna wal fuqaha, aka zo kan kuma manya-manyan malamai ahlus sunna waɗanda suke ƙoƙarin shiryar da mutane zuwa tafarki. Shi yasa mai ahalari tun farko ya gaya maka kuma ya baka shawara, yake cewa idan wa yaqtadiya bil muttabi'ina li sunnati nabiyina Muhammadin sallallahu alaihi wa sallam, kayi riko, kayi koyi da masu bin sunnar Annabi sallallahu alaihi wa sallam, waɗanda gabaki ɗaya rayuwarsu alladhina yudulluna fi ta'atillah, wanda kullun a karanta wasu shine suna nuni akan aiwa Allah da'a, ba aiwa wani da wani da'a ba. Wa yuhadhiruna min ittiba'i shaytan, kullun suna jan kunne akan a daina bin shaytan. Kaga gefe guda kenan. Wala yarda li nafsihi ma radiyahu al-muflisuna, karka kuskura ka dakata abin da fallasassu matsiyatan mutane suka yarda da shi. Alladhina da'at a'maruhum fi ghayri ta'ati Allah ta'ala, wanda gaba ɗaya suka tozarta rayuwarsu a bin wani Allah. Eh, su ma suna kira zuwa biyayya amma ba ta Allah ba, biyayya ta wani tafarki na daban wanda ba tafarkin manzon Allah sama ba, biyayya ta wani daban wanda ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba. Wa yujadilu alladhina kafaru bil batil liyudhidu bihi al haqq wattakhadhu ayati, sai kuma suka riƙe ayoyina, wa ma unziru, da kuma wannan wa'azin da ake musu a cikin Qur'ani da kuma sunnar Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama, huzwa, ya zama abin da za su mai da shi abin izgili da kuma wulaƙanci da tsokana. Shi yasa sai kaga babu wani abu da za a yi wa ake wa da babu wani abu da ba a yi wa masu kira zuwa ga addinin Allah. Balle ma yau a ce ka riƙe sunna, balle a ce ka bari sunna har ta fito ma an ganta a jikinka. In gemu ne sai a ce yadda ka san bunsuru, ana maka izgili, har ma ka ji ana ƙoƙarin a kwaikwayi magana ka saboda ta'amulinka da nassi har ya juyar da yarenka ma yana nema ya koma shigen nassin. Sai ga duk wanda zai kwaikwaye ka sai ya wani kallafawa kansa ya irin maganar da ake fassara nassi da ita. Wai kai ustazuna, sai saboda tufafinka kana ƙoƙarin kamantawa da yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake yi, sai ga in za a zage ka sai a kwatanta irin wannan. Kuma haka shine ita ce hanya mafi dacewa ta yadda ya kamata dan adam ya addressing din kansa a matsayin musulmi. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa a ƙarshen zamani za a zo lokacin da yukhayyaru ahadukum bainal ajazi wal fusuq wal fujur, za a ba mutum zaɓi ko dai ya zama ba gidaje ko kuma ya zama tataccen tantagaryen mara kunya. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce to idan ɗayan ku ya riski wannan lokacin, falyakhtaril ajaza al fujur, gwanda a ce masa ba gidajen, gwanda a ce masa ba ƙauyen, gwanda a ce masa ustazu, gwanda a ce masa fundamentalist, gwanda a ce masa conservative, kai in terrorist ma za a ce maka, in dai a wannan concept din ne na bin Allah, to gwanda duk a ce maka akan a ce maka wayayye amma fitsararre, wayayye amma fasiki. Wattakhadhu ayati wa ma unziru huzwa, sun riƙe ayoyina da kuma wa'azin da ake musu a matsayin abin izgilanci. Na'am.
ومن أظلم ممن ذكر بآيات ربه فأعرض عنها ونسي ما قدمت يداه. إنا جعلنا في إنا جعلنا على قلوبهم أكنة أن يفقهوه وفي آذانهم وقرا، وإن تدعهم إلى الهدى فلن يهتدوا إذا أبدا.
Ala qulubihim.
وربك الغفور ذو الرحمة، لو يؤاخذهم بما كسبوا لعجل لهم العذاب، بل لهم موعد لن يجعل لهم، بل لهم موعد
Lan yajidu min duni.
بل لهم موعد لن يجدوا من دونه موئلا.
Tilkal qura.
وتلك القرى أهلكناهم لما ظلموا وجعلنا لمهلكهم موعدا.
To bayan Allah madaukakin sarki ya gama wancan bayane-bayanan wanda duk a ciki dai ta ƙare akan makomar waɗanda suke wanda ba sa bin Allah subhanahu wata'ala, to sai kuma ya cike mana bayanan da kuma ƙari akan sifofinsu. Allah ya ce wa man azlamu, gaya mun in aka tara azzalumai, wane yayi zalunci kaza, wane yayi zalunci kaza, wane yayi zalunci kaza, zaluncin wane yafi na wane, zaluncin wane yafi na wane. To a duk waɗanda aka ce sun fi, in ka tattara su akwai wanda shi kuma za a iya ce masa shine ya ɗara zalunci. Mimman dhukkira bi ayati rabbih fa a'rada anha, a ce zaluncinsa har ya ɗara zaluncin wanda aka yi masa wa'azi da ayoyin Ubangiji amma ya bijire wa ayoyin. Gaskiya aka tara azzalumai ba wanda ya kai wannan zalunci. A gaya maka ayar Allah, a wa'azantar da kai, kuma ka ƙi jin ayoyin Allah nan, ka ƙi aiki da su, kuma ka ce wai kana da zuciya mai kyau, Allah ya baka hankali da lafiya. Gaskiya ba wanda zaluncinsa ya kai zaluncin wanda aka wa'azantar da shi da ayoyin Allah kuma ya ƙiya bi wannan wa'azin. To amma ku ƙyale shi. Ya yi haka ne kuma wani siya ma qaddamat yadahu, kuma ya ƙyale yayi biris da abin da ya aikata, abin da hannunsa ya aikata. Gashi yayi ayyukan shiga wuta, kuma a cikin wa'azin an gaya masa cewa wannan ayyukan suna kai mutum wuta, amma nasiha ai tarakaha, yayi biris da ita. Allah ya ce to kar ku yi mamaki, inna ja'alna ala qulubihim akinnatan, haƙiƙa mun sanya wani murfi a cikin zukatansu. Akinna jam'u kinan, wal kinanu huwa al ghita. Da larabcin an ce al kinanu ana cewa ana nufin gita kenan, ko kuma dukkan abin da zai kewaye da abu. Shi yasa alkinnu yana zuwa da ma'anar a wato wurin da zai lulluɓe mutum kamar gida. Shi yasa jam'insa kuma ana ce masa aknanan, kamar yadda ya zo a cikin ayat suratul Nahl: ja'a ash-shita'u 'indi min hawa'ijihi sab'un idhil bardu min hajatina habasa kinnun wa kisun wa kanunun wa ka'su kilan ba'da al-kababi wa kaffun na'imun wa kisa. A can al-maqamatul karjiya ko kafatu shatuwa, kinnun gida ke. To Allah subhanahu wataala yake cewa inna ja'alna ala qulubihim akinnatan, haƙiƙa mun sanya murfi a cikin zukatansu. Wannan murfin wani murfi ne na ma'ana wanda shi kuma Allah ya san da shi, ya hana zuciyar tasu ta kallo shirya, ko da an cusa mata to kuma Allah ba zai datar da su ba, saboda akwai wannan kinanu din a cikin zuciyarsu. Shi kuma yana da sababi. Hadisi ya tabbata a cikin Sahih Muslim daga Huzaifa, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yake cewa tu'radu al-fitanu ala al-qulubi kal hasir hudan huda.
Kullun da ka sani ana haskawa zukata fitintunu. Duka zukatan nan namu ana exposing ɗinsu, ana bujuro musu da fitintunu. To fa ayyu qalbin ankaraha nukitat fihi nuktatun sauda. Duk zuciyar da fitina ta zo, wata fitina ta aƙida, wata fitina ta fasikanci, wata fitina ta kaza ta zo, sai zuciya ta ƙi karɓar wannan fitinar. Nukitat fihi nuktatun bayda, to sai a je a sanya farin ɗigo a cikin wannan zuciyar. Wa ayu qalbin ushribaha ko ashrabaha, duk zuciyar da kuma ta cakuɗu da wannan fitinan, nukitat fihi nuktatun sauda, to sai a zo a yi masa bakin ɗigo, hatta yasira alqalbu ala qalbai, to sai zuciyar ta zama ta kasu kaso biyu. Qalbun abyadu nasi'un mithlu safa, akwai zuciyar da za ga ta yi fari tas yadda ka san dutsen kankara. To wannan zuciyar, in zuciya ta kai wannan mukamin, to la tadurruha fitnatun ma damat as-samawati wal ard, duk fitina ba za ta cutar da wannan zuciyar ba. Ko mutum yayi aikin sako, kan ai masa wa'azi ma da kansa in ya tuna Allah zai yi kuka ya daina. Wa qalbun aswadu mirbad, wata zuciyar kuma sai ta zama baki irin wuluk. To in ta zama baki irin, to sai ta zama kalkuzi mujakhiyan, kamar moɗa ce ko kofi ne wanda yake aka tuntsirar da shi haka. Kofin da aka tuntsirar da shi, an zuba man ruwa, ruwan zai zauna? Ba zai zauna ba. An zuba nono, nono zai zauna? Ba zai zauna ba. Kalkuzi mujakhiyan la ya'rifu ma'rufan ko la ta'rifu ma'rufan, duk inda zaka gaya musu gaskiya ba za su yadda ba. Kai wala tunkiru munkaran, duk inda za ka gaya musu ƙarya ba za su yadda cewa ƙarya ba ce, illa ma ushriba min hawa. Kawai abin da za su yi aiki da shi shine son zuciyar nan. Ka yi juyin duniyar nan kana nuna musu ga hanyar isa zuwa ga Allah, amma sai su ga kamar yaudara suka ke, sai su nace akan hanyar nan tasu taɓata. Allah ya fishe mu. To shine inna ja'alna ala qulubihim akinnatan an yafqahuhu, ita ta hana su fahimci wannan gaskiyar da ake gaya musu. Wa fi adhanihim waqrun, a cikin kunnansu kuma Allah madaukakin sarki ya sa musu wani abu mai nauyi wanda ya toshe musu fatar kunne, ya hana gaskiyar ta shiga shiga ta ma'ana ta haƙiƙa. Wa in tad'uhum ila al-huda, inda zaka kwana kana kiransu zuwa ga shari'a, falan yahtadu idan abada. To a wannan lokacin, saboda yadda zuciyarsu ta ɓaci, ba za su taɓa shiryuwa ba. Ba yadda za a yi su shiryu, duk yadda za ka yi ka shiryar da su. To ayoyin da aka karanta mana sun wuce haka, amma kuma lokacin nan ya cike, sai mu tsaya a nan. Insha Allah gobe sai mu tashi a aya ta 58 insha Allah, wa rabbukal ghafurur rahma. Kafin nan akwai ɗaya daga cikin malamanmu da ya samu halarta wannan masallaci, ɗaya daga cikin matasa. Ni ka har yanzu malam matashi ne ni. Fadilatu Sheikh Dr. Abubakar Riba hafizahullah wa ra'ahu, wanda zuwa yanzu menene shi na Hizba ne? Deputy Commandant na Hizba. Na san an yi an ba da mukamin, amma Allah cikin kaddararsa ba mu yi magana da shi tun bayan lokacin ba. Muna fatan Allah maɗaukakin sarki ya ba da ladan wannan zumunci da kuma ziyara da aka kawo mana. Ga sanarwa da aka ce mu bayar. Na ɗaya, akwai gudunmawar kuɗi da taimako zuwa ga marayu daga Alhaji Halliru na baba ko na baba? Na baba. Former Controller General na Prison Services a da kenan, yanzu kuma gidan gyara hali, hukumar gyara hali ake cewa ko Arkilla, ya ba da kuɗi, magayakin Arkilla, Allah ya saka masa da alkhairi, ya ba da kuɗi naira miliyan 2. Jama'a, da Allah ya masa kabbara. Yadda ya cire wannan kuɗi ya bayar, Ubangiji Allah ya gina masa gida a aljanna, Allah ya kula da zurriyarsa. Yadda ya faranta wa marayu rai, Allah shi ma ya faranta masa.
Tare da ni na an so su.
To, a mai girma sakatare ya ce tare da shi, to tare da mu baki ɗaya Allah ya tausaya mana da duk waɗanda suka taimaka suka bayar. Sannan wani bawan Allah shi ma ya ba da gudunmawar turmin atamfa ɗaya. Sannan akwai Alhaji Muhammadu Jabbi Shagari, shi ma ya Jabbi ko?
Jabbi.
Jabbi. Jabbi Shagari, uban doman Shagari, Allah ya saka bai da alkhairi, shi ma ya aiko da naira 100,000. Allah ya saka masa da alkhairi. Akwai Alhaji Aliyu Yar Abba Beru de Change, Shi ma ya aiko da naira gudunmawa ta ₦50,000. Allah ya saka masa da alkhairi. Kuma an ce a ƙara sanarwa game da batun diploma in Quranic science da kuma diploma in Hadith sciences ko Hadith studies a makarantar Shehu Shagari College of Education Sokoto, ta mata da maza part time, wanda Dr. Aliyu Sharu Gwadabawa shine HOD na wannan department din ya zama sanadiyar kawo shi. Wannan kuma jama'a za ta amfanar da musamman malaman masu da'awa, saboda kimiyyar hadisi da kimiyyar Qur'ani abu ne da ake buƙatuwa zuwa gare shi. Alhamdulillah, mu yanzu a Kano, a Aminu Kano College of Islamic and Legal Studies, yanzu ni nake dean na School of Islamic and Quranic Studies. Na taɓa riƙe HOD hadith. Da muka ga jama'a sun yi ƙaranci saboda an karkatar da hankalin mutane zuwa ga NCE, saboda shi yana da minimum standard, kuma tsari ne na boko, an saka ka'idar sai da shi a baka koyarwa a sakandare mafi karanci. To kuma mutane suna da buƙatuwa zuwa wannan ɗin, kuma ba a iya samun dama. Curriculum na NCE baya favor ɗin Islamic studies 100%. Balma waɗanda suke designing ɗin a NCCE wasu ba sa ma tantance tsakanin Arabic da Islamic studies. To yasa muka ga akwai buƙatuwar lalle lalle masu da'awa da ɗalibai waɗanda za su dinga koyar da yaran mu ilimin addini, ya zama suna da diploma a Quranic science da hadisi, wanda kusan shekara 25 da farawa a Kano. To sai muka zo da tsarin da sai mu samu masu hali, sai mu nemi, tun da ba tsada ne da abun ba, mutum ɗaya sai ya ɗau nauyin mutum 100 shi kaɗai. Mu kuma hukumar makaranta sai ta ɗan rage masa wani abu, sai ta ba da fom kyauta. Sai kuma su waɗannan mutum 100n sai a danƙa shi a hannun ofishin HOD ɗin ko dean, su kuma ya zai su farauto malaman. Wani da ya ji an ɗau nauyinsa zai taho. Daga ina ba da shawara da Allah, masu hali da za su yi irin wannan, ba ƙaramin alkhairi zai zama ba. Yanzu kusan mafi yawan ɗaliban da muke yayewa a Kano a yanzu mu muke biya musu tuition fee, kuma hakan ta kawo amfani da yawa. Sadaka jariya ce, kuma za a taimaka wa al'umma, za a taimaka wa gari. Ita ma kuma gwamnati da za ta gane wannan da 'yan siyasa, ba ƙaramar hanya ba ce ba ta taimakon al'umma, wanda kuma dai in aka taimaki al'ummar, in muka taimaki al'ummar, kanmu muka taimaka. Allah, muna roƙonka ka nuna mana gaskiya ka ba mu ikon binta. Allah, ka nuna mana karya ka ba mu ikon guje mata. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim innaka Hamidum Majid, wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.